Jamilu Iliya. Shekaran ka nawa da haihuwa?
33.
33 years of age. Ya aka yi aka kama ka da wayannan bindigogi guda hudu masu kiran AK-47?
An kama ni a Sokoto, ƙaramar hukumar local government Bodinga. An kira ni ta waya, na zo na ɗauko, an kira ni an ce ga wani zan kai ma, na zo muna waya da shi kan hanya, ya ce ina Bodinga, in zo in same shi. Ni zo ni same shi, na zo na tsaya sai 'yan sanda suka kama ni.
Daga wani gari ka taso?
Daga Zurmi.
He said he was arrested at his final destination in Bodinga, local government, Sokoto State. He conveyed weapons and concealed them in his motor, in his vehicle to Sokoto before he was arrested in the course of delivery. Bindiga nawa kama ka da shi?
Guda hudu sa.
Nawa aka ba kuɗin kwaso bindiga?
80,000.
He said he was arrested in possession of 4 AK-47 and he was given the 4 AK-47. Nawa aka baka?
80,000.
Ammunition nawa ne?
Ammunition.
Alshashi guda nawa?
Alshashi guda 223.
He said he was arrested in possession of 4 AK-47, 223 rounds of ammunition, and the sum of 90,000 was given to him for the delivery.
Where is he going to?
Wane ne ya aiko ka?
Eti.
He said he was sent by one Weti, a notorious armed robber and a kidnapper who lives in Zurmi Forest, Zamfara.
Deliver it to who? Deliver it to
Ina Weti yake yanzu?
Let's have Bishop Yusuf.
Bashir Yusuf.
Bashir Yusuf.
Bashir Yusuf.
Okay.
Mun yi kidnapping a Olam Farm.
So nawa kuka yi kidnapping?
So hudu.
Say they kidnap four times in Olam Farm.
Mutum hudu.
Ku nawa kuka yi?
Mu shida.
Kace me sunanka?
Bashir Yusuf.
Kidnapping guda nawa kuka yi?
So hudu.
He said his name is Bashir Yusuf. They kidnapped four times at the Olam Farm area. Mutane nawa kuka yi kidnapping?
Mutum hudu ne.
Say they have kidnapped four people so far. Nawa kuka karba?
Ɗaya mun anshi 300, ɗaya kuma muka guda mutum biyu muka anshi 400,000, sai guda ɗaya muka anshi 100,000 a hannun shi.
Okay, he said one they collected 300,000. For two persons they collected 400. For one person they collected 100. Ku nawa aka kama?
Mu uku.
So far, police have arrested three of them. Ku nawa kuka rage?
Yanzu saura mutum biyu a can.
They say it's only two that are remaining. Ya kana da wani shawara da zaka ba wasu barayi? Okay, ka ba mu shawara.
Ina ba su shawara duk mai yin wannan aikin ya haƙuri ya bari, mu dawo mu zama 'yan ƙasa masu adalci a rayuwarmu. Kuma mun tuba, muna neman gafara ga gwamnatin ƙasa a taimaka mana. Mu mun tuba, mun haƙuri, in Allah ya so da ba za mu ƙara ba da yardar Allah. Insha Allah.
Okay, he said he's advising all criminals to repent and come and work together and protect their country. That he has repented and he will never do this thing again. Thank you.
Ibrahim Idris.
He said his name is Ibrahim Idris. Shekaranka nawa?
30.
He's 30 years old. Me sana'anka?
Mun yi kidnappings.
He said he's a kidnapper. So nawa kuka yi kidnapping?
Sau biyu muka yi.
They kidnapped twice. Ta ina kuka yi kidnapping ɗin?
A can wajen Maraban Jos.
Sai Maraban Jos area in Kaduna State. Nawa da nawa kuka karba?
Eh, wannan an karɓi miliyan 1, to wannan kuma 150.
Okay, they say they have collected 1 million in one, they have collected 150,000 in one. Then nawa kuka raba?
To an ce za a bani 50,000 ma ni ba su zo hannuna ba.
Okay, all right. Bindigogi guda nawa?
Ba ni da bindiga.
Group naku bindiga guda nawa kuke da shi?
Mai gidana yana da ita.
Bindiga guda nawa yake da shi?
Yana da guda biyu.
Wace iri?
Eh, akwai AK a hannun shi.
They said they have two AKs in their group. Waye ne harbi lokacin da kuka kidnapping wannan matan nan?
Eh, su Kadi suka yi. Abubakar Kadi.
Waye ne ya harbi a ciki?
Shi ne ya yi harbi.
Wa kuka ɗauka a wajen?
Mace ne.
Wa kuka harba a wajen?
Namiji, mijinta ne.
A ina ne aka yi abun?
A Lere.
A ina, daidai wajen ina Lere?
A Maraban Jos ne.
Okay, they said in one of their kidnapping in Maraban Jos area in Kaduna here, they kidnapped a woman and they shot the husband. And they eventually collected ransom before releasing the husband. Ku nawa muka kama?
Mu huɗu.
He said the police have so far arrested four of them. Kana da shawara ma criminals a kasan nan?
Akwai shawara. Ina ba da shawara, wannan abu ba aiki ne mai kyau ba. Mu kawo kanmu mu tuba, mu yi istighfari, abinda muka yi Allah ya yafe mana, kuma gwamnati ta yafe mana da abinda muka yi. Muna neman gafara ga gwamnati. Mu ma muna so mu dawo hannun gwamnati mu ci gaba da aiki da ita. Muna neman afuwa a gare ta. Abinda muke roƙo ga gwamnati kenan.
Okay, he said he has repented, that he's praying that the government should forgive him, and he's ready to come and assist in working to protect his country. That he is now very, very sober.
Is Samaila by name?
Sama'ila Isa Buderi.
Samaila Isa Buderi by name.
Na Pandogari.
He's from Pandogari, Rafi Local Government. Me ya kawo ka nan?
Kidnapping.
What brought him here is the issue of he's a suspected kidnapper. Wa kuka yi kidnapping?
Kidnapping da yaran Yellow.
He kidnapped with one of the kingpin's boys. He's popularly known as Yellow from Zamfara. Mutum nawa kuka yi kidnapping?
Mutum bakwai suka zo.
Yellow sends seven boys by which they carried out the operation together.
Takwas.
They came with eight guns.
AK.
AK-47 rifles, eight, that they carried out the operation with. Wa kuka ɗauka?
Matan Alhaji Salisu Mai Wake. Da yaran shi guda biyu.
They kidnapped one Alhaji Salisu Maiwake's wife and his two children. Yaran kamar shekarunsu nawa?
Za su samu na shekara 5 zuwa 6. Biyu ne ai.
He said the children, one will be around 5 years, while the other one will be around 7 years old. Nawa kuka ce a ba ku?
Yellow ya ce miliyan 4.
No?
Miliyan 4.
They demanded for 4 million as ransom to be paid. Yake nawa kuka je da su gaba ɗaya?
Takwas.
Matan suna ina ne?
To, mata ina suna Zamfara.
He said the victims, they are still in Zamfara.
A cikin miliyan 4 nawa an ba su?
An sake su?
Ni ko an sake su ban sani ba tun da ina hannu.
He said he didn't know, but presently they are still in Zamfara. It's Yellow. However, police are still to see how we can rescue them.
Daga baya na kira Yellow ya turo man yaran nan wanda muka yi aiki.
Aliyu Muhammad, wanda an ka sani da Ali Kwara.
Shekaran ka nawa da haihuwa?
33.
Kai ɗan wani gari ne?
Ni ɗan Zamfara ne.
Wani wuri a Zamfara?
Mafara Local Government.
Wani laifi ne ya kawo ka a nan wurin?
Kidnapping da robbery.
He said his name is Ali Kwara. He is 23 years of age. He was arrested for the offense of criminal conspiracy, armed robbery, kidnapping, and illegal possession of prohibited firearms. So nawa ka yi kidnapping?
So huɗu.
He said he kidnapped four times. A ina da ina?
Can da jihar Zamfara, Kaduna, Niger State.
He said he participated in series of armed robbery and kidnapping in Niger State, Zamfara, and Kaduna State. Bindigogi nawa kuke amfani da shi a ƙungiyoyinku guda biyu?
13.
He said that they have about 13 AK-47 rifle which they use in their operation in two of their syndicate. Guda nawa 'yan sanda suka kama ka da shi?
13.
He said the police have recovered the whole rifle, 13 AK-47 rifle in their possession. A ina da ina aka kama wayannan bindigogin a wurinku?
Da jihar Sokoto and Neja.
Ina kuke samun bindigogin?
To, uwayen gidanmu ke samo su, masu gidanmu.
He said that the rifles were recovered in Niger State, Abuja, Kaduna, Sokoto, and Zamfara. Wa yake ba ku wayannan miyagun bindigogin?
Weti.
Daga ina suke samo shi?
Suna ce mana daga Nijar suke samo shi.
He said that their kingpin named Weti is the custodian of those AK-47 rifle, and he normally tell them that he do possess them from Niger Republic. Kana da wani bayani da za ka yi mana akan kama ka da aka yi?
Eh, to ni dai a Kano an ka kama ni.
Bayan an kama ka a Kano, harsashi kuma guda nawa 'yan sanda suka ansa a hannunku?
460.
He said that he was arrested in Kano at the side out, and the total number of 460 rounds of ammunition were recovered in his possession. To, kana da wani nadama da za ka yi?
Eh, ina da.
To, kai bayani.
Ina fata da duka wanda kai wanga aikin namu, Allah ya shirya shi ya bari. Idan ba mai rabon bari bana, Ubangijin Allah ya kawo shi hannu da mun ka zo hannu. Sannan muna roƙon gwamnati ta yahe muna. Taimaka.
He said that he is pleading that and praying at the same time that those of his syndicate members that are planning to repent, may God forgive them. And if they refuse to repent, let it be the way he was arrested, let them be arrested and sentenced. Thank you.
45.
Eh?
45.
Okay, he said his name is Haruna Saidu, he's 45 years old. Me yasa aka kama ka?
To, wani Shaibu ne can ya aiko ni da bindigogi, shi yasa aka kama ni a Katsina.
He said he's conveying rifles for one Shaibu from Katsina to Niger before he was arrested. So nawa kai wannan aiki?
Wannan shine na farko.
Okay, wa ya koya maka dabarun a ɓoye bindigogin ne a cikin mashin haka?
Wallahi na gaya ma, ya gamo ni tare da wani ne wanda ya riga ya wuce. Ya gamo ni tare da wani ne wanda ya riga ya wuce.
Wa ya koya muku yadda ake ɓoyewa?
Ni ko da na zo na iske suna wannan tsari, kawai an ka ce in bi wannan bawan Allah kawai. Muna zuwa kafin mu shigo Zaria ya tsere kenan. Muna zuwa nan an ban hannu, ni kuma kawai ne yadda wannan mashin ne ruga da gudu.
Okay, he said it's two of them that are doing the work, that one has already successfully passed before he was arrested. Although he has also given us a lot of information that we don't like to talk here. So yanzu kana ka ji daɗin wannan abin da ka yi?
Ban jiya ba.
Me shawaranka da wayansu criminals?
Wanda duk ya zo hannu, Ubangiji Allah ya haɗa shi da wannan kaddara. In yana da rabon shari'a, Allah ya shirye shi. Ni dai da ba ko da an ka ɗauka abin nan, wallahi ba tare da jini ya amince ba. Tunda ana bani hannu ne yadda mashin ɗin ne ruga da gudu.
Okay, he said he is not happy with what happened and he's seeking for forgiveness. And what he has done is not good, and he's ready to cooperate with the government to see that all other criminals are arrested. So, thank you.
Abdullahi Suleiman.
Kai me sunanka?
Sa'idu Adamu.
Abdullahi Suleiman, me ya kawo ka nan? Za ka yi ma jama'a bayani.
Salamu alaikum jama'a. Lalle Allah ya so ni yi kidnapping, na bada kuma ba niyan ɗauka ba, Allah ya barta ba na zo hannu.
He's greeting in the name of Islam. He said they plan to kidnap.
Sama'ila Modibo.
They plan to kidnap one Samaila Modibo, the current chairman, Rafi Local Government, Kagara. But due to police intervention, proactive intervention, they couldn't succeed. Sai me ya faru?
Daga nan da muka rubuta takarda muka kai mai gida. Bayan mun kai mai gida, an sa sunan lambar mutum huɗu. Sai ya kira ogan nan namu, shine Yellow. Kuma Yellow, ni ban san Yellow ba, ni kuma ga ogana nan, shi ma ogana kuma shi ma bai san Yellow ba.
Shikenan, sai ya kira Modibo. Modibo da ya kira Modibo, sai suna magana. Sai ya ce to yanzu abinda za a bashi miliyan 30. Ba a shirya ba.
He said they took a letter to Modibo with four phone numbers, GSM numbers, by which their Oga, that's Yellow, presently in Zamfara, called Modibo. So they discussed that between him and Modibo that the sum of 30 million should be paid. Otherwise, they will come and kidnap Modibo.
Ba su shirya ba. Daga nan sai shi Yelo ya kama zagin Dan Modibo. Dan Modibo sai ya ji haushi, sai ya kashe wayan shi. To ana nan ana nan, sai wanga sai ya kira, sai ya ce Yelo turo mai lambar Dan Modibo. Sai aka turo mai lambar Dan Modibo, sai ya kira Dan Modibo. Wanga din da ya kira lambar Dan Modibo.
That Modibo's number was given to his Oga here, and the Oga called Dan Modibo. Maganan da yi daga sunanka?
Saidu Adamu.
Is Saidu Adamu by name. Shekarunka?
19.
He's 19 years old. Kai ne ogan wannan?
Eh.
Ogana ne wanga.
In barayi za su zo ketara hanya ta Birnin Gwari zuwa Neja, ya kake da su?
Suna kira na su ce man akwai ma'aikata, in babu in ce masu babu, in akwai in ce masu akwai.
Wasu barayi kenan?
Su Yalo.
He said that the kingpin, that's Yellow, while coming from Zamfara to Niger for operations. So he's the one that normally look across the road if police president or present or any other security agent, if they are present before they cross the other side of the road to Niger. Kidnapping nawa kuka yi shi?
Kidnapping ɗaya ne wanda za a yi da mu na Ɗan Modibo. Sannan sai can wanda suke kira na in za su tsallaka. To na dawo nan gida, sai kira ni ta waya, ya ce man yana bukata a samu wani mai kuɗi nan a rubuta mai sako, a rubuta da nambobi a kai mai, za su shirya ta waya, zai kai, zai ba da kuɗi. Sai muna magana da wannan, sai ce akwai wani mai kuɗi yana rarraba mashina da motoci. Sai
So he said the only kidnapping operation they planned with him was that of Dan Modibo. That's the current chairman. And also he do give them sign if police are on the road or any other military sisters organization.
To shi ne da muka rubuta namba muka kai masa. Da muka kai mai a gida, sai ya kira oga. Da ya kira oga, ba su shirya ba. Sai oga ya ce ba da miliyan 30, ba su shirya ba. Sai oga ya ta zagin shi ciyaman Dan Modibo. To daga nan sai ciyaman sai ya haushi, sai ya yanke wayarsa. Daga nan sai na kira Yalo, sai na ce mai aka yi, ce bai ba da haɗin kai ba, amma sai yanzu ba ma ba shiryawa za a yi ta waya ba. Akwai wasu yan uwana shi na nan bayan Tegina, sun fi mu sanin sirrin Dan Modibo, saboda haka za su rinka duba Dan Modibo, amma duk da za su zo za su kira mu. Akwai wani tsaunin dutse nan bayan Tegina, za su kira mu.
He said the operation is still on, but Yellow is still using other people in order to kidnap Dan Modibo.
When did you start giving them the sign? When did you start kidnapping?
Yaushe ka fara harkar nan na naka na kidnapping da su Yellow?
Watan azumi na bana, kusa da karamar sallah. Eh, to gaskiya ba yake ba lissafi nake ba.
It started a year ago. Yes, sir.
So how did you feel now?
So yanzu kana da wani jawabi da zaka yi ma jama'a ko kuma ko na dama?
Eh, to an karasa jawabin da Modibo yanke shi ne. To jawabin da zan yi wa jama'a shine mu dai mu yi niyya za mu aikata, Allah bai kaddara ba. Saboda haka jawabin da zan yi shine mun gode wa Allah da Allah ya sa ba mu aikata ba, Allah ya kawo mu kuma hannu. Sauran abokaina na da ke waje, Ubangiji Allah ya shirye su. Wanda ya ga wannan ko ya ji, ya yi ƙoƙari ya yi nadama tun kafin ya zo hannu.
Sunana Muhammadu Mamman, kuma ana ce min Gurara Gidan Abu.
Okay, his name is Muhammadu.
Muhammadu Mamman.
Okay, Muhammadu Mamman, aka Gurara. Shekarun ka nawa?
Shekaruna 30 daidai.
He's 30 years old. Kidnapping guda nawa kuka je?
Mun yi kidnapping guda hudu.
He has gone for four kidnappings. Ina da ina kuke hanyar, wani hanya kuke kidnapping dama naku?
Ba mu da wani hanya banda hanya daga ACC zuwa Bwari. Hanya mu kenan na kidnapping. Ban taba fita na je wani wuri na kidnapping ba.
Okay, he said he specializes in kidnapping along this Jere Bwari Road. You know, when you are going to Abuja, there is another bypass that you follow, Jere Bwari. So that is where he specializes on. Kaman mutane nawa ne kuka ɗauka a kidnapping na guda hudu?
Eh, to, a lokacin dai na farko wanda ni dai na san na fara shiga ma wannan sana'a na kidnapping.
Eh, mutane nawa duka duka?
Mutane duka duka mutane bakwai ne aka dauka.
Okay, they kidnapped a total of seven people and they have collected ransoms, which we will not like to mention here. Yanzu kai me ne shawaranka da wayansu criminal da suke waje yanzu suke aiki?
To, yanzu shawara na ga gwamnati, ina godiya da wannan abu da ta shigo tana kama masu irin wannan sana'a. Ni kuma in sha ma Allahu, Allah ya yarda, ina addu'an cewa Allah shirya kowa, kuma ni ma in Allah da zan ba da haɗin kai bisa ga wannan sana'a da ake na kidnapping. Duk abokan na waɗanda na sani duka, in sha ma Allahu, ina iya kama su a hannu in Allah ya yarda. To.
Guda nawa ne?
Guda hudu ne, kuma suna hannun Daɗi, shine ogan.
Seven guda nawa?
AK-47 guda hudu.
Okay, he said they have four AK-47 for their gang and that he has repented, that he is not, he's going to work with the government to ensure that all other criminals that are outside there are also brought to book. So, to mun gode.
Sunana Habibu Abdullahi.
He said his name is Habibu Abdullahi. Shekaran ka nawa da haihuwa?
Shekara na 33.
30 years old. Me ya kawo ka nan? Wani da laifi ya kawo?
Laifi na kidnappers.
He said he was arrested for the offense of criminal conspiracy, armed robbery, kidnapping, and illegal possession of prohibited firearms. Me ya faru?
Abinda ya faru, wani makwabci na ana ce mai Jafar. To, sai wani abokina wanda muke da yana cikin gari yake tambaya na za a yi a samu kuɗi. Sai
Suna abokinka?
Aminu. Sai nake ce mai in zai iya, yana da inda zai nemo, zan duba. Akwai Jafar a kusa da ni, maƙocina ne, kusan ma ina kai mai yara makaranta.
He said that he criminally conspired with his friend and arranged on kidnap operation where they went and kidnapped one Jafar Saidu, his neighbor, and he always take his children to school. Me ya faru?
Daga nan da na dudduba na ga shige da fice shi, sai na kira shi na ga mai gashi yana dawowa misalin ƙarfe 8:30.
He went on surveillance and informed the kidnap syndicate that Jafar Saidu normally come home around 8 to 9 p.m.
Sai ya ce to zai nemo wanda za su zo tare su ɗauke shi.
Da wa da wani ne suka zo?
Sun zo da shi wannan Aminu da na faɗa ma, sai wani Ja'e, sai Alhaji Nasiru, sai wani wanda ake ce ma Bature. Shikenan.
He said they regrouped and came for the kidnapping operation. They are about five in number and their name has been mentioned by the same syndicate members. Nawa suka ansa?
Sun ansa naira miliyan 6.
Nawa aka baka?
200.
He said that they collected the ransom of 6 million naira and he was given the sum of 200,000 as his share. Me ya sami maman bayan an ɗauki shi Jafar?
Bayan ɗaukan shi, ciwon zuciya ya abun nan ɗinta ya buge ta lokaci ɗaya. Allah ya kawo mata rasuwa.
Da ta mutu ya aka yi?
Mun je jana'izanta.
He said that immediately after the kidnap of Jafar Saidu, his mother was informed and she suddenly had an heart attack, collapsed and died on the spot.
And he also participated in the burial of the mother, and also he also participated in the condolence greetings. To, me za ka faɗi akan wannan abin da kuke faɗi? Me nadamanka?
Shekara 2 da tun shekara 2 ne baya muka yi wannan aikin, inda tun wancan lokacin da suka yi mun haka, daga nan shi kenan na cire lambobinsu a wayana, don ban da lamban kowa daga cikinsu in dai mai laifi ne.